Matsala.
Mangali baka da.
An taya lafiya?
Alhamdulillah.
To ya jama'a?
Lafiya lau.
Ai daga can gidan nake na bazamo neman ka.
Lafiya?
Lafiya mana, ji na an ce za ka yi tafiya yau.
Gaskiya ne. Yau zan tafi in Allah yarda.
To me ya faru haka za ka yi tafiya kuma baka sanar mana cewa za ka yi tafiya ba?
To Mangali, a matsayinka na yayanta ai kai kamata ta gaya wa. In dai bata gaya maka ba ni ban ga dalilin kuma za a tare ni a hanya kuma ni in faɗi wani dalili ba.
To ai na tambaye ta na ce ko kun samu wani saɓani ko akwai wani abu da tema ko akwai abin da take ma wanda ranka baya so. Haka ga cewa ka yanke wannan hukunci za ka yi tafiya za ka bar gari. Amma ta ce mu babu komai. To ko dai kun samu wani saɓani da ita ne shi yasa ka ƙirƙiri wannan tafiya.
Ni dai abin da na sani shine zan tafi neman arziki kuma ba zan fasa ba in Allah yarda. Saboda haka ni gaskiya zan tafi. Sai dai a duk wani abu kuma ita kuma na tafi kawai magana da ita, amma dai ni gaskiya yanzu na makara bani da lokaci.
Yanzu ni abin da nake gani, mu tafi tun da kawo Lawali yana nan, mu je mu same shi ga ni ga ka ga ta, a ji menene abin da yake faruwa.
Gaskiya ba zai yi ba, ba ni da lokacin da za a zauna da ni a tsiye ni ana sauran maganganu saboda za a ɓata min lokaci. Ni fa birni ta riga ta yi kira, saboda haka wajibi sai na tafi. Wannan ita ce dai magana ta.
Yanzu yaushe za ka dawo in ka tafi?
A'a ba farana. Ban san ranar da zan dawo ba.
To in ka tafi wa ka bar wa ita?
Ga ku, ita da take da yan uwa gaba da baya, ai ba ku da wata matsala. Tunda shari'a ta tanada abin da ta tanada, idan na tafi ni dai ba zan dawo ba sai na samu abin da nake nema. Ai in dai aka ga kafa ta a garin nan to fa na samu abin da nake nema. Ba zan taba da garin nan ba sai na zama hamshakin mai kuɗi. Wannan ita ce magana. Saboda haka komai daren daɗewa ba zan dawo ba sai na gama abin da na je yi. Dan haka idan an gana ne ba za a iya jira na ba to sai ai abin da ya kamata, ai akwai shari'a sai a mata gaiba.
Kar ka manta tun da aka ɗaura aure fa ta sauka daga kanmu fa ta dawo kanka. Komai yanzu haƙƙinta da komai yana wuyanka.
To ni dai gashi nan sai ku aiki da shari'a da ta kamata. Ni dai tafiya ce fa sai fa na tafi gaskiya.
In tafiya za ka yi?
Insha Allah. Buhuna kawai zan je in ɗauka sai birni.
Da gaske?
Mangali, ni makara nake gaskiya, kada mota ta tafi da man tasha jirgi ba jiran kowa. Ni tafiya zan gaskiya. Salamu alaikum.
Shikenan kawai.
Buhuna zan ɗauko manta ne shi ne.
Jibrin, dama kana nan?
Tanimu, Wallahi ina nan. Yaushe ka zama ɗan sanda?
Ai, na daɗe da samun aikin.
Allah.
Wallahi kuwa.
Abokina, ina nan na yi digiri, ina ta yawo da takarduna kamfani kamfani da ma'aikatu a garin nan, ba inda ban je ba amma ban samu aiki ba. Kai fa baka karanta komai ba gashi ka samu kaki kana aikin ɗan sanda.
Garin yaya haka?
Wallahi to ka san yadda ƙasar take dai wallahi.
Wa ya gaya maka? Ai, mu ma muna aikin nan. Kuma mun na iya ƙoƙarin tun da muka samu aikin nan. Wahalar kawai ake. Ganin kitse ake wa rogo.
To ai baka sani ba, wallahi samun wannan kakin naka ko mu zai mana matuƙar amfani.
Ta yaya zai taimaka maka?
Haba, haba abokina, I am educated. I have so many way out da zan samar mana ticket da za mu dinga samun abubuwa.
Na san kai ɗan iska ne. Na san ka kai ɗan iska ne.
Ya kanka wani damu.
Akwai idea.
Wallahi tallahi, amma fa ɗan iskan na karatu ba abokina, ba wai wannan ba.
To ba damuwa. Mu muke da ginin.
Muna nan tare da Kamalu kullum a zaune muke, kullum sai hamma. Amma fa gaba na ya faɗi wallahi da na ji an riƙe ni. Dan na san rikon nan rikon dan sanda ne.
Ba ka da damuwa. Ai zuwa ne in yi ci kasuwa ta a kanka.
Allah mutumi na.
Ka san nan ɗin ba area ta bace.
Au, ka ce kuma kuna yin black market ɗin ke.
Ai da haka muke samu cika lissafi.
To ai na gaya ma na ji daɗi sosai. Wallahi tallahi kakin nan zan je in samu Kamal. Na san kafin na ƙarasa gurinsa za ka zo. Zan je in same shi in gaya masa ai na ganka.
Ka zo mana da abin da za mu samu mafita.
Ba damuwa.
Babu ta ƙare a gurin mu.
To ba ka da matsala. To sai.
Ka fito?
Sahura, ina buhuna?
Wani buhu kuma?
Kin fi kowa sani. Buhuna da na ajiye duk gidan nan waye san inda buhuna yake banda ke. Baiwar Allah, a ɗauko min buhuna ko rai ya ɓaci. Kin san tafiya zan yi da shi ko?
Tsalha, baka bani ajiyar buhu ba, kuma ban san a inda yake ba.
Sahura, cikin biyu za ɗaya. In har kika ce da ni biki ga buhuna ba, to ta tabbata maganar da muka yi da ke a yau. Ta cewar in na fita ke ma sa kafa ki fita ki bar gidan nan, to lalle za a yi haka. Kin fita ɓarawo ya zo ya sungume min buhuna ya fita da shi. In kuma kika ce min kin bi wannan umarnin ki zauna a cikin gidan nan, to ke ce ɓarawo ne buhuna, da haka ki fito min da shi.
Tsalha, wannan wani irin magana ne kake ta jifa na da su hakan nan? Buhu ne na gaya maka ban san ina ka ije buhunka ba. Da za ka fita baka ce min Sahura ga ijiyar buhuna ki min ba. Baka faɗa min haka ba. Don haka ni babu inda na fita tun da ka fita a cikin gidan nan, ina cikin gidan nan kuma ni ban san inda buhu yake ba.
Sahura, kar ki rena min hankali, kar ki mai da ni wani gambar habara, kar ki mai da ni wani wargazaje fa. Ina fa da saiti, ina da ƙwaƙwalwa, ina da tunani. Kin gane tafiya ce kin ɓoye buhu dan kan tafi. To ko da buhu ko ba buhu sai na bar garin nan. Da haka ki ɗauko min buhu na inda yake in fa kina son zaman lafiya. In kuma kika gane min musu to fare zai ɓaci. In so kike yi in bar garin nan da mutuncinki, in dawo in tadda ke a gidana, to ki ɗauko buhuna. Idan kuma kina so in tafi babu buhu kuma in dawo in rayu da wasu mutanen ba da ke ba, to ya rage naki kuma.
Haba Tsalha, yanzu kana so ka ce min duk maganganun da mutanen gari suka yi maka bai tasiranta a kunnenka ba? Duk haƙurin da al'umma suka baka akan kada ka yi wannan tafiyar, baka ji ba, kana nan akan bakarka sai ka tafi.
Ban fasa ba sai na tafi, saboda ni na san alherin da yake cikin tafiyan nan. Baiwar Allah, duk wani abu da yake min fa duk fa na fa sani, ni fa dauriya fa nake fa. In ba kya so shikenan ki bannin tafiya ta, dama ai na ji mutane suna ta faɗa ai dama ba mu dace da ke ba, waye waye da sauransu, kina da samari, shikenan. In na tafi kun ga bai muku daidai ba, ku yi abin da ya kamata.
Tsalha, wannan wani irin maganganu ne haka kake jifana da su haka? Haba Tsalha, ni fa matarka ce, matarka ta sunna fa. Amma kake danganta ni da wasu mazaje a waje? Shin me yasa wani lokaci kake rayuwa kamar baka da kishi? Haba, tafiya ce za ka yi ko? Duk saboda za ka yi tafiya ne kake mu gaya min waɗannan maganganun? To duk wannan ƙudurin naka da ke cikin zuciyarka, ni Sahura ba zan baka ƙofa wannan ƙudurin naka ya faru ba.
To na ce ki da kon buhuna ko? Ki da kon buhuna kina son zaman lafiya da ni shine magana kawai. Tafiya zan yi ba zan fasa ba, dole eh sai na tafi.
Zan je ɗauko maka buhunka.
Sai na tafi. Ba zai yiwu ba a dan kwafe ni. Ni ma ina buƙatar murmure yawwa eh. In ta da koma da hakurin sai in zauna tsofar da ni. Ni ma ina so in gegije yawwa eh. A ɗaukan buhuna in sure shi in yi gaba. Birni ce sai na tafi dan ni ɗan birni ne. Ehe.
Yalla bai, yalla bai, dan Allah ka yi haƙuri yalla bai.
Wallahi ba kuka ba, ko kukan jini za ka yi irin ku muke nema.
Ka yi haƙuri yalla bai. Yalla bai, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, fitsari kawai na yi.
Tuɓe wannan abin na fuskarka. Ku muke nema masu laifi ai.
Na cire yalla bai. Yalla bai, mura nake na saka.
Je kanka.
Yallaɓai, ba komai a jiki.
Ka caje kanka na ce.
Biro ne.
Biro, ka gaya mun biro? Kai, kai da Allah je ka, da Allah.
Yalla.
Eh, kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tona. Daga ina?
Yalla bai.
Daga ina na ce?
Daga mun daɗi.
Yau mu je, to za ku ragu. Za mu ragu, mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mu je, mu je da Allah.
Yalla bai, ni ba kashi nake ji yalla bai, ba abin da zan yi.
Ni ce ma ne na kawo ka kai kashi a nan gurin?
Yalla bai.
Me a nan? Ba ni nan.
Yalla bai, ba komai, kayana ne.
Kayanka. Ina ja kana ja ba za ka cika ba cika.
Na sha maka aradu zuwa na garin nan kenan, ba abin da na yi, kayana ne.
Ba dai kayan fashewa a ciki ko?
Akwai fiya wata a ciki. Fiya wata ne ai, yalla bai.
Zo muna nan muna fama da shan wahala. Ku kuna can kuna tara kuɗi, dama an bani labarin ku ai. Muna fama da rana. Na nan kuna san wannan. Wannan kuma me?
Kofi na ne, in na samu shayi sai in sha.
Wannan kuma menene?
Maganina ne na sanyi da basir da ɗan Kano ma da shawara.
Dan ku kai ya shafa wannan ni duk bai dame ni ba.
Ce nan ɗin ne akwai mai ƙoshi sa.
Wannan kuma ba.
A riga ta ce ai.
Duk ka sako a cikin wannan buhun ana tunanin ma abu ne a ciki, ashe ba komai ba ne ba a ciki. Ya kwa alhamdulillah. Wannan kuma ba.
Yalla bai, fura ta ce da zan ɗan fara da ita kafin in samu abincin da zan ci a garin nan.
Da Allah. An gwana. Komai a ciki sai tsiya kawai ka tattaro mana ka to mana da ita.
Ba ni da na zo ma arziki me za a samu a gurina? Anan na zo nema fa ni ma yalla bai.
Wannan lemon ma ban yarda da shi ba. Da gani ƙwayoyi ka zuba ba wai magani ba.
Ba haka ba ne yalla bai. Ni ba ni da komai.
Caje min kanka, baka isa ka fita ba komai a jikinka ba.
Yalla bai. Kaga? Ka gani yalla bai. Yalla bai. Allah na tuba ka yafe ni, na tuna.
Duba.
Ka ganta ita kenan gare ni wannan 50.
Wannan ita ma ba zan ƙyale ka ba.
Yalla bai, 50 ce fa.
50 ɗin magana kake a
Inna lillahi wa inna ilaihi. Rabu wasu wani irin wannan. Dai da rabo.
Up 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 up.
Yalla bai.
Eh, ina gajiya?
Barka ne.
Alhamdulillah, na kama ka.
Wala. Mene?
Ah, irin ku ne mutanen da ba daman mu ajiye 'yan motar mu, mu dan tafi muna shaƙatawa, sai a dinga zuwa ana sata mana batir, ana kwance mana taya.
Yalla bai, wace irin masifa ce wannan? Ni mai haɗin da sata yau fa zuwa na kenan ni.
Gashi nan ina ganin kwana nan muna neman wanda suke mana sata ba mu kama ba sai yau. Yalla bai! Yalla bai! Yalla bai, ko gashi gashi. Yalla bai. So so. Yawa yalla bai.
Na gani.
Ni ƙwarai da gaske.
Kai ne.
Yalla ba. Alƙur'an ni da garin nan yau ɗin nan shine ranar farko na. Ni da ka gani daga mun da ban taɓa zuwa ko ina ba, yau na fara zuwa binni. Ban taɓa zuwa ko ina ba.
Kai ne kai sata a Ibadan.
Ibada ne?
Shine, shine.
Ni me ya kai ni? Ban taɓa zuwa ba yalla bai, sai dai in ka ba.
Kai ne
Dan Allah karfan asiri.
za ka yi bayani.
Wayo Allah na Allah bai, inna lillahi wa inna.
Karfa mun asiri dan Allah, Allah bai ka ga masa bai ba ne.
Wai yalla bai, ba damar mu dan zuwa mu dan ajiye abin hawan mu, mu dan tafi shaƙatawa, sai a dan sace mana batiri, a dan kwashe mana, a kwance mana taya, haka ake yi. Ba fa zai yi ba.
Ba fa ni ba ne.
Kwantar da hankalinka.
Yawwa yalla bai.
Zai bayani.
Yawwa.
Subhanallah.
Za mu tafi.
Kenan abin da nake so yalla bai, a ɗau duk matakin da za a ɗauka a kansa. Idan fa ba haka ba, zan faje duk inda zan je in karɓa haƙƙina na sani.
Wa inna ilaihi raji'un.
Haka kawai jiba shi dan Allah. Haba irin mutanen nan kawai ka ga mutum tikeke da shi ya zo yana ta abin nan abin nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji barka da zuwa.
Ya ake ciki? Na je ofis ɗinku an ce min kana nan inda kuke wanki ku.
Eh, ina nan zan fara wanki yanzu yanzu.
Ya kayana?
A cikin kayan wanne daga ciki za a ɗauka?
Nan masu ɗan masu wannan masu ɗan shuɗi shuɗin nan, wata shadda da ɗan shuɗi haka. Na san na gaya ma biki zan je da ita.
Na gane. Eh, an kammala amma sai dai an samu 'yar matsala.
Ban gane matsala ba.
Da yake na wanke sai na sanya su awaki suka yi musu fitsari.
Ya aka yi ne?
Ina kana ta nan.
Akwai labari?
Haba, labari ai shi ina hango ka shi yasa na yo nan ai.
Ba labari?
Ina fa yau ba wani labari.
To ni akwai.
Allah.
Allah wallahi.
Kai mutum ina. Alhamdulillah.
Ina shawo kwana.
Eh.
Na zo na samu wani ba ƙauye.
Alhamdulillah.
Wani tiƙeƙe daga ganin sa ya ci ya ƙoshi ya zo da kuɗi kinkin.
Madalla. Allah.
Wallahi tallahi. Na haɗa shi da lukuma.
Amma ya yake ka ce mun?
Wani tiƙeƙe mai baƙar hula. Daga ganin sa ya ci ya ƙoshi akwai kuɗi a hannunsa wannan mutum.
Wani haka ƙato haka mai wata baƙar hula.
Ƙwarai da gaske.
Da zane-zane a jikinta.
Eh, ƙwarai shi ne.
Akwai wata 'yar shara a jikinsa irin shara-sharan nan.
Irin mai zane-zane.
Tab! Ai billahi allazi la ilaha illa huwa yana zuwa ni na fara mai operation. Wallahi babu komai a gurinsa. Na rantse da Allah banda fura ƙwaya biyu da na gani a cikin wannan mataccen buhun da kake gani ba komai a ciki.
Mu yanzu kai Jibrin, wai zuwan da kai kana so ka gaya min cewa da haƙilan da muka a banza muka yi?
Awaki kuma? Siwa kayana fitsari? To awakin fuffuke ne da su da su tayi sama su je su samu kaya su musu fitsari? Wani irin magana ce wannan? Kaka mai da ni wani ban san me nake ba.
Ai ba iya fitsari ba ma har da gudawa.
Saman akuyoyin suke fuka-fuki su tashi su makale a sama su yi kaya kashi da fitsari?
Da yake naka suka shawa muke shanya su akan dandamali, shi yasa awaki suka yi ma fitsari.
Akan dandamali.
Ka yi haƙuri, zuwa an jima dai na ba da kayan da wajen wanki a inji. In Allah ya yarda za a dawo da su, da sitati da turare duk za a musu. Ka je ka dawo in Allah ya yarda za ka samu kayanka.
Wallahi a banza abin da ya fi ɓata min rai ma ko? Wallahi da na buɗe buhun na ga wani kofi da wani magani a ciki. Ƙarshe ma jike-jike yake yi wallahi ba wani magani in gaya ma. Kuma ka san abin baƙin ciki abin ɓacin rai.
A'a.
Wallahi na kama wani ga kuɗi a jikinsa niki-niki. Wallahi a hannunsa ma da na sa shi ya caje kansa wayoyi guda uku ne a hannunsa.
Kai? A sai aka yi
Yadin da ya sa ma share-share ne, ‘yan dubu-dubu ne a gaban aljihun. Saboda labarin da ka bani cewa idan ɗan ƙauye ya shigo birni da buhu a hannunsa ba komai ba ne a ciki illa maƙudan kuɗi, ya sa na cika shi na tafi.
Wai kai kana nufin ka ce mun wai jifan gafiyar bai da kenan aka yi? Kenan.
Ni na ga jifan gafiyar baidu.
Kau wannan kai ya sa.
Wallahi abun bakin cikin ma ni ban san ta yaya zan rinsa ido na ba in na je bacci saboda kuɗin da na gani da wayoyi a gurin wannan mutumin da na kama.
Amma dai yau an yi biyu babu.
Wallahi ni ba biyu babu ne ba, wallahi duka babu ne. Dan haka can zan koma la'alla zai iya dawowa sai na kama shi dan zan gane shi.
Da Allah a kula.
Insha Allah.
Kayan nan uzuri zan yi da su. Ina da buƙatar kayana, sha'anin biki zan je da su. Na gaya maka, na faɗa maka. Lalle yau ɗin nan zo in karɓi wannan kayan.
Insha Allah.
Ka dai ji ko?
Insha Allah. A dawo lafiya. A dawo lafiya. Zan kira wannan kamar da kuma wancan da suka yi bayani. A'a. Wayar tashi ma ba ta shiga. Ko ina su kawai ne. Gaba ɗaya wayar shi ba ta shiga.
Yanzu ya zan yi?
Ina za ka koma?
Wallahi ni koma zan inda na fito, ganin ka da nai ne yasa na taho confidently. Amma na zo na ganka kai ma ba wani labari, wallahi koma zan. Ƙarshe wani ɗan dako da na yi da zan ɗan samu wani abu a can, ina jin koma zan shi nake da rabo a sha.
Ina ganin Jibril wallahi bayan Allah nan ba zan kama shi a banza za a yi gidan da shi ba, sai na je na jibki kuɗi na. Ni da mama ba shi nake bin zama, amma dai wahala da na ja sai na jibke shi yanzu.
Salam alaikum. Salam alaikum.
Wane ne nawa? Sannan ki.
Ina yini?
Ina gajiya.
Lafiya. Da kwai amaro?
Babu, ta ƙare.
To, ba irin sandan ba are gullisuwa irin abun motsa baki dai da zan motsa baki.
Wannan wani irin maganar banza ce? Ni za ki kalla kina tambayan kayan motsa baki? Duk ki bar cikin ƙauyen nan lungu da saƙo babu inda baki sani ba, amma ki zo kina tambaya na kayan marmari?
Ni fa ba wannan ya kawo ni ba. Kin ga ₦20 ta, ni fa kawai abun motsa baki nake so. Ga nan kuɗi na.
Kamar raini na damun ki, bari ki ji in gaya miki. In kina tunanin ban san ko ke wace ce ba, to ki sa a ranki na san ki. Ke ce wannan ballagazar da ke yawo lungu da saƙo a cikin ƙauyen nan, kike kaɗewa matayen kirki mazajen su. Ko ba ke bace? An ce miki bani da labarin ki ne? Ina da labarin ki. Lungu da saƙo kina nan kina bin mazajen aure. In za ki daure ki nutsu ki kare wa kanki mutunci, ki nemi mijin aure, ki nemi mijin aure. In gaya miki kafin lokaci ya ƙure miki.
Malama, ni fa ba wancan na zo ba. Ni fa kawai abun motsa baki na ce nake so.
Bari ki ji in gaya miki. Na san kina ɗaya daga cikin mutanen da kika kore min miji. Kika sa shi yake min duk wannan wulakancin da yake min. To ban shiga sabga ki ba, kar ki yadda ki shiga sabga na har cikin gidana.
Allah ya baki haƙuri, ni fa ba wancan ya kawo ni ba, ni kawai abun motsa baki na ce miki nake so. Babu.
Ke ne leƙa mun na sumar da ke wallahi in kina buɗe min ɗaki. Ki baki da hankali ne? Kin san darajar wannan ɗakin auren nawa?
Ni fa ba faɗa na zo mu yi ba fa baiwar Allah. Tun da dai ni ba za ki bani abin da nake so ba, to ki dan shiga ciki dan Allah ki dan kawo min wani abu.
Allah sarki, ban gane ba ni sai yanzu. Kin san baƙonka annabinka, a samu guri ki zauna. Ki ɗan jingina da kyau.
Mahaukaciyar matar nan ta fito da haukanta ta ce za ta min hauka, kun ga tafiya.
Ina take? Ina take? Ashe ƙaryar iskanci kike yi. Kika bar gidan? Ai da jira na kike da na tabbatar miki da cewa ni bambanci na da ni da ke da kin gani. Wallahi da kin ga bambancin mu. Ina ki dawo in kin isa, ke karamar yar iska ce, kina bin mazajen mutane ba ki biyo nawa ba ne. Dama ai jiran ki ne. Wallahi da na karya ma yarinyar nan ƙashin baya. Kina nan ko kin tafi?
Barka da ya za ka shigo min gida haka kai tsaye ba wani abin nan.
A to na ga ƙofa a buɗe shine na shigo, shi yasa da na shigo ma na tura muku ita.
To me ya shigo da kai gidana?
Yalla bai, arziki na zuci, a taimaka min. A ba mu don Muhammadu Rasulullahi ko mu haɗa mutum da Allah.
Ya subhanallahi, wannan ai ta'addanci ne.
Mene maka ni kuma laifina ne?
A to yalla ya zan yi, ina cikin wani hali ne, dole in buƙaci haka. Ina cikin wani hali ne tunda na zo garin nan loma ɗaya ban saka ba. Arziki na zo nema, abin da na zo da shi ma an karɓe bani da shi yanzu. Dole in buƙaci haka, shi sa ne haka.
Yanzu me kake so?
So nake a ɗauke ni aiki a taimaka mu.
Wani irin aiki ka iya?
A'a, ni fa abin da ba zan iya ba. Yanzu ni nan ka bani gona duk girman ta zan nome maka ita gaba ɗaya tun daga shuka har zuwa girbi, zan iya maka komai ni kaɗai, ba ma sai ka gaito wasu ba.
Kai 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 kai. To waye ce ma ana noma a cikin birni?
To yalla bai, na iya wanki da guga. Shi ma in ka bani zai yiwu.
Ka iya wanki da guga?
Ƙwarai kuwa, ni ƙwararre ne a nan.
Ya ake wanke fararen kaya?
A'a yalla bai, ni ai ƙwararre ne a sukola. Ai farin kayan su idan ka bani su ranka ya daɗe, idan na kama su gurza ɗaya zan musu, za maka tare sun fita take gaba ɗayansu, ba za ka gane su ba.
Fata takewa?
A'a, to ai kaga kaya ne irin namu na can marasa ƙwari, amma na ku ai da ƙwarinsa na san ba za su yage ba. Ina ka tausa ne musu fita za su yi, ina da fawa ni akwai ƙarfi gaskiya ba matsala.
A na ga alama ai wannan kunjinan.
Eh, ni ba matsala.
A na gani ai wannan kunjinan naka in ka samu ƙato ai zai sha kashi.
Eh, ni ba matsala ai. Eh, ƙwarai kuwa.
To abin da za a yi, bari mu ga ko da wankin yara ne sai a baka.
Yalla bai, naka ma fa kuwa za su yi tsaf, ka gwada ni ka gani.
Wai nawan ma?
Haba, ai ni a nan bana fa kauri.
To
A kasa gani, zaka ga aiki, zaka ga abin da ba ka taba gani ba a harkar wanki.
shikenan.
Matuƙar ka bani insha Allah.
To gaskiya ka zo akan gaba. Don dama ina da matsalar masu wanki. So wannan ba wata damuwa ba ce, in Allah yarda kaman ka samu aiki ne. Na ma ɗauke ka aiki.
Allah ya saka ni.
Za ka dinga min wanki da guga insha Allah.
Alhamdulillah.
So wannan ba wata damuwa ba ce. To ka dai dawo anjima.
A ai ina nan, ya ban da kuwa ban da uwa ban da uba nan. Ai kai ne gata na ai, ina nan ai. Ai da abin da ake ciki ina nan, Allah ya gaza mini. Eh, ina nan ai, yau to ai dama kaga an fara samu. In tumbi na ya daga fara ga aiki. A ba mu ci a ga aiki. Eh, a hana ba ga lalaci. Ashe dai da ragowar masu arziki. Ai na yanke ƙauna. Da na ɗauka gaba ɗaya ba zan iya samun komai ba. Hawa sahura, na gaya miki ni mai arziki ne. Ai ba zan koma ba. Inda na zo nan kuma ai na ga guri. Dankali. Wai. Masha kenan. Ah, garin daɗi ne ba kusa ba.
Jume, Jume, sai ake saurare ni mana, haba Jume.
Wai meye ne don Allah don Allah Sani kake ta bi na?
Jume, ai dole ki ga na takura miki, saboda ni ya kamata a ce na kula da lafiyarki. Bai kamata a ce kina shiga gidan Tsalha ba.
To, me ya faru?
Jume, sanin kanki ne matan nan ta Tsalha ba. Kin san ta da fushi. Kar wata ran ta zo ta yi miki abin da ba shi kenan ba.
Ce maka aka yi ta min wani abu ne? Ka shaidi ne kawai.
Jume kenan. Ni ban san me kika gani a tattare da Tsalha ba da har kike sha'awar ki ga kin shiga gidansa. Matan nan tashi fa ita ma haƙuri take da shi. Idan kika shiga gidansa abin da yake wa matarsa fa ke ma zai iya miki fa.
To ni kaga ba wannan ba. Allah kawai ya dawo min da tsalhana lafiya. To, kaga tafiya.
Jume, Jume. Kai, yarinyar nan ta yi nisa da yawa a tattare da mutumin nan. Amma na san abin da zan yi.
Ai banza, ai ni na bayar ma za mu samu wani abun ku zo mu gani, ashe kallon kitse miki wa rogo.
Ato, na ta gaya maka ai, sai da na gaya ma dama.
To ba ai ni duk ba wannan ba ma. To wannan abin da nake yi, ta kiriski nake yi. In rasa aiki na ma gaba ɗaya.
Haba ofisa. Kana ofisa in charge, ku da aka san ku da fawa, ai ba da tsoro aka san ku ba. Muna can muna bacci fa, kuna gadin mu.
To banda abin Tanimu ma kana officer in charge, me wai zai tsorata ka?
Shine.
Kun ƙara mun ƙwarin gwiwa. Yawwa. Yanzu za a fara aikin.
Madalla.
Yanzu.
Zu abin da za a yi. Maganar kama da za a bi. Sabida sai ta bincika aljihu ma. Ka gane ne? To kawai abin da ma nake so ka gane, to wai ƙarshen zancen ma menene ne? Me yi laifi ne ka zo ka kama mu, ka tafi da mu ka sake mu.
Isa na gaya maka, idan aka zo aka kama mu, kaga ja ya ɗauko, ja ya ɗauka kenan.
Ba za su gane ba ai. Ɗauka za su na yi ran da ku.
Mutumin nan fa wannan kwarat ɗin ya shige shi yana gaya wa.
Ai aikinsa ne. Tani mu tani mu. Tani mu ofisa.
Ofisa.
Haka ake yi.
Madalla.
Zai fashe maka samun baki. To.
Kai. Sahura.
Na'am.
Wato ba abin da yake ɗaure min kai irin in na duba irin yadda kullum su kan lamarin aure na da ke ake ana ta faɗan maganganu, amma sai in ga ke ba abin da ya dame ki, kina nan dai akan bakanki.
Sala, ka san ma me abin da ba za ka gane ba?
Kin faɗa.
Fa duk lokacin da mutane suke kawo suka akan ka ko lokacin nake jin ina son ka.
Allahu akbar.
Ma ka san menene? Duk lokacin da za su so suna ce wai in barka, a lokacin nake jin zama da kai dole.
Wayyo Allah na. Sahu sahu tawa. Kin san fa suna na gaba ɗaya koma Tsalha na Sahura.
Haka ne.
Tsalhan Sahura fa ake gaya mun.
Allah. Ka san ni ma me ake ce mun?
Kin faɗa.
Sahura ta Tsalha.
Allahu akbar kabiran kai. Allah ka kai mu lokacin nan dai.
Amin. Tsalha, ka san menene?
Sai kin faɗa.
Jiya wata kakata ta zo. Da kinibibin tsohuwar nan ta zaunar da ni ta yi ta mun wasu bayanai na ƙarya da na gaskiya. Haka ta zaunar da ni ta yi ta hure mun kunne. Wai ka san ma me ta ce? Wai ba a ba namiji amana duka. Kuma ka san me ta ce? Wai namiji ba ɗan goyo ba ne. Kuma sannan ta ce mun wai duk macen da ta maida namiji uba to za ta mutu marainiya. Sai in dinga ji kamar gaskiya ne, sai kuma can na ce Tsalhana na daban ne.
To kin gani, haba Sahura, ya wannan maganganun za su dinga fitowa? Ta ya za a yi miki haka?
To ai ni ba yadda ne ba.
Ai Sahura, ba kowace mace ce ma namiji ya isa mata haka ba. Yanzu ke ina da ke sai in bari na ja kaina in yi asara ki, ina zan mai gurbin ki? Sahura, ko fa a can birnin fa sai an ganki an sake kallo.
Tsalha, binni fa, binni fa.
Wannan fa in kai ki ne?
Ayyo Allah.
Sahura, ai na riga na gama kashe kala in je in birni. Ai yanda na samo ki nan ban ga dalilin da zai sa kuma kina gidana kuma wani abu ba bayan zuwan samu ala abadan yadda ba zan yadda ranki ya ɓaci ba. Muna nan ni da ke mutuka raba takalmin kaza. Tub da taya.
Sai ka dinga hura min kai.
Ya ta kumburi sai in sace miki shi. Komai. A'a, haba sahu sahu.
Sala, ina son ka.
Ina son Sahura. Masha Allah. Bawan Allah ne Tsalha.
Kai kai. To.
Me faru kuma Shabai?
Bincike za mu yi a kanka.
Me na yi kuma yallaɓai? Ni ban san me yasa ake bi na ba. Me na yi?
Muna da labarin kai ɗan leƙen ƙasa ne.
Me haɗa ni da wani harka banda wanki da guga da na zo na fara a gidan nan? Ba abin da na yi ni fa.
Ai ko za ka gogu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yallaɓai, zai hana tuhume ni.
Mu je ta can kai nan ɗin ma za a yi. Mu shiga ta baya. Mu je. Ka sha zamanka kafin zo mu ƙara tambaya har sai mun sake dawowa.
Ikon Allah. Da aka yi ne?
Wallahi lafiya lau.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ka ce da ku cewa ma za ka yi.
Ai da sauri ma nake yin dan gaggauta in fuffuce.
Ina ai mugun sauri na dinga yi.
Ka ce da labari kenan.
Ai abubuwan aka fara samu ina gaya ma.
Allah.
Wallahi tallahi.
Gani? Kai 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 kai. Jibrin. Ikon Allah. Ai na ka samu
Haba abokina, yanzu haka tambaye ni inda na samo su.
Gaskiya ne.
Ka san mu fa abokina. Ai yanzu kawai zuwa za ka yi ka shirya.
Gaskiya ne. Babu damuwa. Gidan Ali Kabiru Biro.
Wallahi ba abin da zai ɗauka in ba gaske ba.
Allah mun tuba.
Kalli jikin ka fa abokina, in ka baza kayan nan.
Ka san mu haka Allah ya kera mu. Ya yi mu kallon masu kuɗi. Matsalar kawai kuɗin ne babu.
Wallahi amma za su samu yanzu ai.
Ka san matsalar baya ci ba kuma ya bari a ci.
Kuma in ƙara sama ya hana masu ci su ci.
Eh, za mu ci wannan karan.
Eh, amma yanzu za mu ci insha Allah. Ina gaya ma.
Mu da muke da Tanimu?
Tanimu Dari.
In ka kama mu ma Tanimu zai sake mu.
Wallahi wallahi ka kama kafan wala.
Karshe ma ka kai wa Tanimu mu.
Ba, na shiga. Ya ake ciki, ina kayan suke?
Yallaɓai, ban gama da su ba da baka shiga da su ba. Ai war ka da su. Ɗaya kawai na wanke a ciki na goge.
Ban gane me kake nufi ba. Ina kayana suke?
Eh, yallaɓai, ba kai ka shiga da su ba. Ai ban gama ba. Ai ba su gama fita ba. Ai ɗaya kawai na ɗauka su wannan masu ruwan bula. Ai da kace min su kafi buƙata, to shine na fara da su, na wanke su, na musu bugun kyalli, na ajiye saboda in kara su da yan uwansu, na san ya kamata kuma ne wa ragowar su ma. To ka ji dalili.
Kamar ya na shiga da su.
Yi mana.
Kayi guda ɗaya, ina guda ɗayan da kai su nake so in sa, ina suke ba ni?
Yallaɓai, da Allah da gaske kake ba kai ka ɗauka ba.
Wa me yake damun ka ne? Kamar ya ni na ɗauka. Ina kayana suke?
Kar ka zole ni. Ai na ajiye maka su a nan. Suna nan duka gaba ɗaya. A dawo da ragowar biyun ƙarasa. Kar ka gana daɗe ban gama ba.
Wa ina wasa da kai? Ina kyautar san wannan tana da matsala. Ɗauko min kayana.
Subhanallah. Ni dai kawai ina nan kawai wani yallaɓai ya shigo magana da ni muka shiga nan kafin fito, kuma na zo na ga ban gansu ba. Ni a zato na ma kai ne ka shiga da abinka cikin gida.
Yallaɓai a gidana?
Eh, wani ɗan sanda ne.
Me kayan labai gidana?
Dan Allah kai haƙuri. Ni ban sani ba.
To kai me amfanin ka kana nan gurin har a zuwa ɗauke min kaya a nan gurin kana nan, me amfanin ka?
Ai da na san haka da matsala da ban shiga ciki na ba kayan ba. Ni na ɗauka ba komai. Kawai daga shiga ka gashi na fito na zo na ga ban ka ba. Na san kana da imani kuma za ka yafiya. Dan Allah ka yi haƙuri. In Allah ya da haka ba ta sake faruwa ba. In Allah ya da ka yi haƙuri.
Yanzu ya kace so a yi?
Yallaɓai, na ce ai su na farkon masu ruwan bular ai na gama da su ai. An goge an yi komai. Eh, su waɗancan ɗin ne kawai dai Allah bai ba da iko an wanke wannan matsalar ta faru.
To shikenan, ba matsala. Kawai tunda na ɗauki ƙaddarar Allah ne ya kawo, to ba damuwa. Kawai shikenan, ba matsala.
Kuɗin wankin.
Kuɗin wanki kuma?
Kaɗai kawai, tunda su waɗancan ba sa nan, kaga gwara ba da kuɗin wankin wannan ɗin.
Wai kai kana da imani kuwa?
Eh.
Wai kuɗin wanki kake tambaya ta?
Eh, na ƙwaya ɗaya ba?
Kuɗin wanki dai.
Eh.
Kuɗin wanki kaya da aka ɗauke da ka wanke su kake tambaya ta? Kana da hankali kuwa? Wai kai ya sunanka ne?
Tsalha.
Lalle fa Tsalha. Daga wani gari kake?
Mun daɗu.
Kun da duko? To yau ku za ku rabu. Bari in shiga gida in fito har bai ka zan yi da bindiga.
Yalla.
Na fuskanci baka da hankali, har bai ka zan yi, bari in fito, ina zuwa. Bari in
Ai da wannan ma ba ta nan mutum.
Alhaji Kabir ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa. Wato da mamaki Alhaji Kabir ka gani Alhaji Kamal na tako na shigo gida irin naka haka. To ba komai ba ne ba, jiya nan Allah da ikonsa na dawo daga ƙasashen Turai. Yawanci ina ɗan bawa mutane kayayyaki na haka suna ɗan bani matsala. Sai nake ganin ya kamata a ce na zo mun ɗan haɗa gwiwa da kai don ka ƙaru, ka sa hannun jarinka akan kamfanina. Idan mun tashi za ka dinga ƙaruwa insha Allah. Shine na ga ya kamata a ce na taso musamman na zo na ɗan same ka mun ɗan tattauna. Ina fata ka fahimci me nake nufi ko?
Gaskiya ne, na fahimce ka.
Masha Allah. A'a, kar ka damu, wannan da kake gani kusan a kaf ƙasan nan ba wanda zaka same shi da ita in ba ni ba, saboda ni kaɗai ne odata kuma na bayar aka min ɗinki. Yasa don haka ba ka da damuwa, nan gaban kana son irin su ma za a kawo ma in dai muka haɗa gwiwa da kai a harkar kasuwancin
Sai kuma ga ka a gidana.
mu. Kwarai daga haka ka samu damuwa, wannan ba abun mamaki ba ne ba dan ka gani na zo gidanka, na zo ne da abin arziki insha Allah. In dai ka yadda ka sa hannun jarinka ba ka da damuwa da ni insha Allah.
Alhaji wa kace sunanka?
Ali Kamal.
Alhaji Kamal ko?
Eh, Ali Kamal.
Alai Kamal ko?
Eh.
So Alai Kamal, ako ina kyautar san yau ka shigo hannu. Ashe kai ne ɓarawan da ka shigo har cikin gidana? Ana wanke kayana, ka sace kayan, ka tafi da su, kuma saboda tsabar ɓacewar basira. Ɗau'il basiratu, sai ka ɗauko kayan ka sako a jikin kuma ka dawo gidana. Ka zo da su kuma ka zo min kana min magana wani business ko? Kai saboda mahaukaci ne. Lalle na tabbatar da cewar kai ɗin nan yankan rake ne. Kuma yadda Allah ya sa na ga kayan nan a jikinka yanzu, ban ga abin da zai fitar da kai.
Eh. Ina zuwa, ina zuwa. Alhaji, Alhaji, me faru?
Ban ga abin da zai fitar da kai daga gidan nan ba. Kai, me gadi? Ina me gadi?
Me faru?
Ina me gadi? Zo ka.
Sahura. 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 To ina kuma ta yi? La ilaha illallah. Wayyo ƙwaƙwaro na. Kai.
Yaushe a gari in ji maki bako?
Sahura.
Na'am Tsalha.
Wato ashe kina nan dai da halinki biki canja ba. Sa kafa kika sake fita, ina cikin tsananin buƙata kin fita kin bar min gida ko?
Tsalha, ashe kai ma baka canza ba. Ai ya kamata a ce ka canza da wannan tafiyar da kai. Baka canza ba, ni na canza. Yau ni fa yanzu bari ka in gaya maka. Kaddara ce ta za mu haɗu. Ka san shi in Allah ya riga ya rubuta kaddarar haɗuwa, babu makawa sai an haɗu. Shi yasa kaga har ka dawo ma ka same ni baka shiga cikin ɗakin nan ba ne.
Sahura, wa me yake so ki ga min ne eh? Gobara kai a gidan ne ko me?
A ci balbal ne ya kama. Kayayyaki na na kwashe na koma gidanmu.
Kaman ya?
Yanzu haka ma da ka gani na dawo nan.
Hanya na taho na zo na kwashe sauran kayayyaki na. To kaga faɗo ya zo daidai da matan da na same ka Tsalha mu shiga mu kwashe.
Uban wa yace ki tafi gida eh?
To Tsalha baka nan, ka tafi ka bar ni yanzu din da a ce na zauna ni yanzu da ka dawo ma da me ma ka dawo? Na san da adadin matan da ka dawo, zan zauna ne ina maka gadi, ni na koma gidanmu yanzu don haka ni mu shiga daga ciki ka taya na fito da sauran. Yanzu kannai na za su zo su kwashen ma.
Kina labarin magana ake miki ba. Ni kaina ni Allah ne ya kaddara zan dawo. Ni da aka ce za a harbe ni? Duk abin da na tafi da shi duk ban dawo ban da ni.
Harbi.
Da kyar na tsira da hulata.
A'a. Tsalha, wai ina buhunka ne na ganka kamar babu komai a nan.
Buhun banza buhun wofi. Tun ran da na bar garin nan ba sake ganin sa ba. Dariya kike mu? Dariya kike mu kuma? Sahura?
Ya. Ba kai nake wa dariya ba. Wa'annan mutanen da suka tare ka suka ƙwace wannan jakar su nake ma dariya. Sun san buhun shekara nawa kake yawo da shi? Da za su tare ka su ƙwace?
Banzaye, ba san ba komai a ciki ba fanko ne. Suka wahalar da ni, suka taɓa min lafiyata.
Allah sun dake ka. Mun shiga daga cikin kwasa sauran kayayyakin.
Ke, Sahura, ba inda zaki.
Kayan. Na'am. Ban gane ba inda zan.
Na farga fa ne laushi ba, kunnuwa na sun yi laushi. An timurmusa ni, ba ni da wani abu ba zan yi yiwu a ce na rasa komai a duniya kuma ki man zuwa rasa ki ba.
Yanzu kana nufin bazan kwashi sauran kayan nawa in koma gidanmu ba?
Ba inda zaki. Ba dai kin da gidan ba. Allah ne ya dube ni. Ba fa koma zan ba fa. Ni fa na san me na ji. Da haka bari ki ga bari rufe ƙofa in yi so da abin da zai ma da duk abin da zai sai dai a cikin gidan nan. Ina zuwa ban za tsakata. Ba za mu sake yin su daga baya.
Ka tabbatar da haka? Tsalha, rufe ƙofar za ka yi?
Insha Allah.
Wa ya gaya maka barna gabas take? Ni wa ɗin dama burgar banza ce, kayayyaki na ƙarƙashin gado wa inda na je da su. Ni da kai ai mutum ka raba. Tsalha, Tsalha.